Tsoro ne ko dai?
Idan azzalumi bai ji tsoron zalunci ba, ta yaya ni mai gaskiya zan ji tsoro? Azzalumi ya yi zalunci, wai sannan kuma a Najeriya mu ji tsoron shi? Mu matasa ne waɗanda muke ba mu cuci kowa ba, ba mu zalunci kowa ba, sannan kuma muna da kyakkyawan manufa. Ga yanzu kwanan baya aka kama tsohon ministan wutar lantarki, nawa ya sata? Azzalumi bai ji tsoro ya yi zalunci ba, ya danna dukiyar al'umma, ya danna budget, ya hana a kawo wato matakai ingantattu da za a kuɓutar da rayukan al'umma, ana musu kisan kiyashi. Shi bai ji tsoron zalunci ba, wai sai mu matasa za mu ji tsoro? Ai an samu koma baya.
Ku ci gaba da kasancewa da Usain TV, kainuwa da shan Allah, ba da shan mutane ba.
Gizo ta Yusan Online Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Tasha ce ta yayi kuma ta zamani wanda za ku iya kama mu kama daga YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sauransu. Kuma kamar da kuke gani yanzu haka muna tare da matashi ɗan gwagwarmaya wanda za mu iya cewa duk wata kafa wadda kuka sani ta yanar gizo kusan kuna ganin abin da ya shafi jam'iyyar ADC. Tun daga shari'ar ta gwagwarmayar da aka yi yakan fito har Supreme Court. Yanzu haka yana kasancewa shi ɗan jihar Zamfara kuma ya ziyarci jihar shi. Ka san mutum ba zai manta asalin shi ba. To yanzu ga shi ya halarci wannan taro inda kuma tsohon ɗan takara ne a Gusau da Tsafe. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar mu da kanka kafin mu shiga.
To, assalamu alaikum, sunana Architect Zulkifil Dalhatu Yahuza, garkuwan matasa.
To gashi ka halarci wannan taro na presidential aspirant na primary election da aka gudana a wannan ɗakin taro na command. Shin ya ka gan shi kuma ya ka gamsu da wannan?
To, alhamdulillah, babban dai abin da ya burge ni irin yadda aka wato gudanar da primary election ɗin takarar shugaban ƙasa cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ba tare da tashin hankali, ba tare da fitina ba. Yanda kuma dukkanin magoya bayan jam'iyyar ADC a faɗin wato jihar Zamfara suka ba da haɗin kai, suka fito kwansu da kwarkwatar su domin wannan wato jefa wannan ƙuri'a, abin ya yi matuƙar burge ni sosai.
To kasancewar ka tsohon ɗan takara, mun ga yadda aka yi gwagwarmaya. Kuma mun ga yadda wasu bidiyon suka fito na rashin jin daɗin ka. Kuma yanzu mutane sun yi mamakin a ganin ka wannan. Wasu ma ƙarshe sun fice a wannan fati. Me dalilin tsayawar ka kuma?
To, asali dai jam'iyyar ADC ba na shigo ta ba ne domin in yi takara. Na shigo ta ne domin wato in ba da gudunmuwar da za a iya kawo canji ingantacce ga Najeriya gabaki ɗaya. To shine makasudin shigowa ta, ba wai dole dole sai na yi takara ba, a'a, ci gaban ne da manufofin da na gani shi yasa suka shigo cikin, yasa na shiga cikin jam'iyyar ADC. To a lokacin da wato na rasa takara kuma bai kamata wannan burin da nake da shi ba na wato talakawan Najeriya da al'ummar Najeriya, musamman matasa, su samu rayuwa mai inganci. Yasa na ce to lalle ba zan yi fushi ba, dole in haƙura da wato nufin Allah, abinda Allah ya tanada ko kuma abinda Allah ya ja, wani ɗan adam ba zai iya canza shi ba.
To kasancewar ka yanzu gashi za a shiga kakar zaɓe. Ya kake ganin shi yadda shugaban ƙasa mai neman takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar zai gwabza tare da Bola Ahmed Tinubu? Ya kake ganin wannan?
To alhamdulillah, yanzu ga dai 'yar manuniya ta nuna. Wato a zaɓen fidda gwani a cikin jihar Zamfara, mai girma Wazirin Adamawa ya samu ƙuri'a 60,500. Ka duba abokanan karawar shi, bambancin shi tsakanin tamkar tsakanin sama da ƙasa ne. Akwai wata magana da bai kamata ma in faɗe ta ba, amma yanzu zan faɗe ta. Ku duba ga baki ɗaya Najeriya, dukkanin 'yan takarkarin suna kudu. Ɗan takarar da muke da shi arewa ƙwara ɗaya ne. Arewa ita take deciding ɗin shugaban ƙasa, sannan arewa ta fi yawan ƙuri'u, arewa ta fi yawan matasa, arewa ta fi girman land bank, kuma arewa mu muka fi shan wahala akan wannan mulkin mallaka na Bola Ahmed Tinubu. To kaga wannan babban abun farin ciki ne gare mu da wani dalili da zai sa al'ummar arewacin Najeriya su ƙara zage damtse, su ƙara shan ɗamara domin tunkarar wannan zaɓe na shekara ta 2027, domin naka sai naka. Kuma an ce ko da naka kaso na ƙwarai. Lokaci yayi da za mu mayar da buki ga mai girma Wazirin Adamawa domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027.
To da ƙarshe gashi kuma an tsaye da Barista Mahadi Ali Gusau takarar gwamna a jam'iyyar ADC. To in aka auna shi da shi da gwamna Dauda Lawal, kasancewar shi ma gwamna Dauda Lawal kusan sun yi zama tare. Kusan ana cewa shi ne ya sponsorin ma PDP a inda ta kai. Ƙarshe kuma abin da ya faru ya faru. Ya kake ganin aka haɗa Mahadi Ali Gusau da gwamna Dauda Lawal?
To ai wannan shi ne ya fi komi sauƙi. Yanda wato aka san gwamna Dauda Lawal, haka aka san Mahadi Ali Gusau. Saboda shi ya yi riga shi ma shiga cikin gwamnati, kowa ya sani, har deputy gwamna ya yi.
A jihar Zamfara, ba ma wai jihar Zamfara ba, lokacin da aka mashi makircin a cire shi daga deputy gwamna, sai da duniya ta san shi baki ɗaya. So Mahadi Ali Gusau yana da cikakkiyar structure wacce zai iya fuskantar wannan gwamnatin ta Dauda Lawal, kuma da ikon Allah nasara tana tattare da mu, domin idan ka lura, shi Mahadi Ali Gusau wani ɗanyen matashi ne, matashi ne, cikakken matashi wanda yake mingilin compare to wato gwamna Dauda Lawal. Ba mu ce Dauda Lawal bai yi ƙoƙari ba, tabbas ya yi ƙoƙari, amma lokaci ya yi da zai jaye, domin ya kauce akan turbar da ya aza kanshi na cewa yana so a yi rescuing din Najeriya ko kuma a yi rescuing din jihar Zamfara. Ai gwamna Dauda Lawal shi ya fara kawo kalmar rescue, bi ma'ana ceto, a cikin jihar Zamfara. To ta yaya za ka yi ceto bayan ka shiga cikin gungun jam'iyyar APC? Da ya yi zaman shi neutral ko kuma ya zaman shi a jam'iyyar PDP ko kuma ya ɗauki wata jam'iyya ta gwagwarmaya.
Ba ganin Jam'iyyar ce ta samu matsala shi yasa.
Idan jam'iyya ta samu matsala, jam'iyyu jam'iyyu guda nawa muke da su a faɗin Najeriya?
Ya ce shi ba zai fita ba, sai in har an kasa kai
Jam'iyyar APC ta riga ta haifar da koma baya ga tarihin Najeriya, ta kuma samu cikin da na sani, kuma ta karya dukkanin alƙawuran da ta muna, ta samu na hope kuma ta ƙara juyo mana da hope. Bai kamata ya ɗauki kanshi ba a matsayin shi na tsalkakakken mutum wanda muna yabawa da shi da irin ayyukan da ya kawo na ci gaba, ya kai kanshi cikin mutanen da za su hana shi kawo ci gaban da ya niyyar kawowa. Bisa ga wannan ne mun yarda da kirkin Dauda, mun yarda da mutuncin shi, amma yanzu ya kai kanshi cikin wasu hadimai waɗanda za su hana shi gabatar da aikin da ya kamata. An ce ba a mugun sarki sai dai mugun bahaude. Duk yanda yake da kyakkyawan manufa, matuƙar zai ɗauki kanshi ya sa kanshi cikin jam'iyyar APC, mutanen da wato suka kasa cika ma al'ummar Najeriya, mutanen da suka kasa kawo mu jihar Zamfara ci gaba. Ka diba irin ci gaban da yake kawowa, amma yanzu ya koma wurin da ba za su taɓa barin shi ya kawo ci gaban ba. Saboda haka lokaci ne da za mu gwada wato Barista Mahadi Muhammad Ali Gusau domin ya zo ya yi gwamnan jihar Zamfara, ya taka muhimmiyar rawa wanda kun riga kun sani Mahadi bai zo da kwaɗayi ba, Mahadi bai zo da wato son dukiya ba, ya tashi cikin arziki, cikakken mai arziki ne. Yana so ne, yana da passion ɗin yadda zai wakilci al'umma, ya kawo ci gaba ingantacce. Matasa, asalin matasan wayanda suke tsakankanin shekaru 30, a tafi da su cikin gwamnati, a gudu tare a tsira tare. Manufofin shi sun yi daidai da manufofin tafiyar mu ta ADC, manufofin jagoran mu mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar.
Me ya jawo hankalinka na tallata jam'iyyar ADC? Za mu iya cewa ba ma a arewacin Najeriya ba, kudanci ne da ko'ina. Kusan duk abin da ya shafi jam'iyyar ADC a Najeriya, a Abuja, duk wani update da ake kawowa, kusan kai ka kawo shi. Mene ne jawo hankalinka na haskaka wa'annan abubuwa?
Ba jam'iyyar ADC na zo haskakawa ba. Muna da wata ƙungiya wadda muke ce mata wato Northern Nigerian Political Group. Ƙungiya ce ta wato consultative group ne na tuntuɓa tsakankanin 'yan arewacin Najeriya, musamman ga mummunan ƙangin da muke ciki. Mu ne muka yi meeting ɗai-ɗai aƙalla meeting 100 da wani abu domin mu ga yadda za mu kuɓutar da ƙasar mu Najeriya daga mummunan ƙangin da take ciki. Lokacin muna da options uku na shiga wasu jam'iyyu, da ƙarshe muka shiga cikin jam'iyyar ADC. Aka tabbatar mana da manufofin da ake da su domin a kawo ci gaba, a canzar da Najeriya, ko da wasu sun mutu, ko da wasu sun rasa rayukansu, ko da wasu sun bar tafiyar, wannan manufar tana nan dindindin. To kasancewar tsarin siyasar Najeriya mafi akasari ba za ta yi ba dole sai da jam'iyya. Shi yasa muka zaɓi jam'iyyar ADC. Ba ADC ba ce asalin manufarmu. Asalin manufarmu shine ya za a kuɓutar da Najeriya. Da muka shiga ADC kuma, sai gwamnati ta ringa bullo mana da wasu abubuwa marasa ma'ana, marasa gaskiya, kuma aka samu wasu gurɓatattun 'yan jarida, akwai na ƙwarai fara, aka samu wasu gurɓatattu suna ƙoƙarin yaɗa manufofin asalin abin da bai faru ba. Mu kuma mun ga gaban mu ake yi, gaban mu ake kiɗin, gaban mu ake rawar. Muka ga ya kamata mu wayar da kan al'umma, musamman 'yan uwanmu, su san cikakken hakikanin gaskiyar abin da ke faruwa domin kar a basu cikin duhu. Mu gudu tare mu tsira tare.
Wasu na ganin kana ƙarfafa kuma kana kausasa harshe a lokacin da kake bayanai. Me ya jawo haka kuma?
To Idan azzalumi bai ji tsoron zalunci ba, ta yaya ni mai gaskiya zan ji tsoro?
rashin tsoro ne ko dai?
Azzalumi ya yi zalunci wai sannan kuma a Najeriya mu ji tsoron shi? Mu matasa ne waɗanda muke ba mu cuci kowa ba, ba mu zalunci kowa ba, sannan kuma muna da kyakkyawan manufa. Ga yanzu kwanan baya aka kama tsohon ministan Wutar lantarki nawa ya sata? Azzalumi bai ji tsoro ya yi zalunci ba, ya danna dukiyar al'umma, ya danna budget, ya hana a kawo wato matakai ingantattu da za a kuɓutar da rayukan al'umma, ana musu kisan kiyashi. Shi bai ji tsoron zalunci ba, wai sai mu matasa za mu ji tsoro? Ai an samu koma baya. Wannan shine babban dalilin da yasa muka cire tsoro, muka fito gadan-gadan domin mu yaƙi zaluncin jam'iyyar APC da duk wani azzalumi da yake cikin ƙasar nan.
Mun ga ɗan takara abokinka Musa Makaman Tsafe, inda aka taɓe har ma ƙarshe nake cewa ya baka campaign coordinator, kasance jajircewar da kai. Me zaka ce game da wannan alaƙa wadda a da ƙila babu ta, yanzu kuma gashi ka mai da abu ba komai ba?
Ka san komi Allah shi ke kawo shi. Kamar yadda na faɗa maka, Allah shi ke bada mulki, Allah shi ke ƙwace mulki. Duk abin da ya zo a matsayinka na ɗan adam, ko mai daɗi ko marar daɗi, ka karɓe shi da hannu biyu, ka yi fatan haka ya fi zama alkhairi, ka yi fatan cewa Allah ya bada nasara, domin dai manufar tafiyar a gudu tare a tsira tare.
To da ƙarshe, menene message, saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Babban saƙo na ga al'umman jihar Zamfara da Najeriya ga baki ɗaya, mu kwantar da hankalinmu, mu yi haƙuri akan dukkanin abubuwan da suka faru. Abubuwan da suka faru sun wuce, Allah zai kawo mana wani abu wanda ya fi haka alkhairi. Mu dawo mu ɗinke kwanmu da ƙwarƙwatarmu, mu zaɓi jam'iyyar ADC a zaɓen shekara ta 2027. Mu fito mu yi ruwan ƙuri'u, mu zaɓi mai girma Wazirin Adamawa matakin shugaban ƙasa, Barista Mahadi Ali Gusau matakin gwamna, wato Atiku Abubakar Sale Central Sanata, Makaman Tsafe Abu Doctor matsayin reps Gusau da Tsafe. Haka zalika kujerun ga sunan dukkaninsu, mu zaɓi jam'iyyar APC, mu yi daga sama har ƙasa.
Amma abin da nake so ka sani, ita jihar Zamfara kusan za mu iya cewa tun daga tsohon gwamnan jihar Zamfara na farko har na yanzu, akwai Yarima, akwai Mamuda, akwai Abdulaziz Yari, akwai Matawalle, yanzu Dauda, duk gaba ɗaya da tsohon sanatoci duka suna jam'iyyar APC. Ta yaya za a yi kuku tunkari wannan?
To ai wannan shi yafi komi sauƙi. Saboda mutanen da kake lissafawa a matsayinsu na individual, ƙuri'a ƙwara ɗaya suke da su. Idan zaka tattara ga baki ɗaya government official da dukkan waɗannan jagororin, ƙuri'unsu bai kai ƙuri'a 1,000 ba. To kuma ka duba talakawan Najeriya da 'yan gudun hijira da yaran da suka rasa abinci da almajirai da mutanen da aka kora aiki da mummunan ƙangi da muke ciki da tarin matasan da ba su da ayyukan yi. Idan muka fito muka yi ruwan ƙuri'u, ai dole za mu kayar da su in dai demokaradiyya ake yi. To wannan shine abin da ke ƙara mana ƙwarin
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, duk da yake akwai ɗimbin ayyuka a gaban ka, amma ka ce za ka tattauna tare da wannan tasha yanar gizo domin faɗakar da al'umma da ilmantar da su.
Wannan gaskiya ne.
Mu dai tsakiya muke, kuma masu kallo su za su yi.
Wannan gaskiya ne.
Muna godiya.
Ni ma ina godiya kuma ina addu'a Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan gidan talabijin mai albarka. Na gode ƙwarai.
Thank you, sir.